Jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan makomar siyasar matasa a tarayyar Najeriya, tare da babban bakon namu, Malam Awwal Usman Kura. Za mu ɗora kai tsaye a inda muka tsaya, sai dai kafin nan za mu karanto muku lambar wayar mu, wadda da ita ne za ku iya shigowa domin bayyana naku ra'ayin ko kuma bayar da irin taku gudunmawar. Ga lambar tamu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A ɗan uwa Malam Awwal, gashi Allah ya sake dawo da mu kashi na uku na wannan shiri, wanda kuma shine kaso na ƙarshe da zamu naɗe tabarmar shirin a cikinsa. A za mu so mu ji, kamar yadda ka ɗauko bayani cewa akwai wato ainihin abubuwa da kake ganin idan matasa sun samu dama za su iya mayar da hankali a kansu, waɗanda suna ɗaya daga cikin abubuwa da al'umma suke da buƙatuwa zuwa gare su. Samun su kuma yana sanya al'umma ta samu wato ainihin nasara na ci gaba a cikinta da kuma kakkaɓe zaman banza da wasu abubuwa waɗanda suke damun al'umma. Za mu so mu ji daga gare ka.
Kamar yadda na ce ma, abubuwa uku su i kamata a ce matasa sun fara kula da shi idan suka samu dama. Na farko, wanda shine ginshiki, shine a hanmu a addinance ma shine na farko, shine ilimi. Harkar ilimi a Najeriya, har gobe jikan liman, abun kunya ne a harkar ilimi a Najeriya.
Ba akwai sauran gyara kenan.
A cikin Facebook ko ɗazu na gani, malam, aji ne na primary school. A waje ike, babu ajin, kawai allo ne aka zo aka sa shi, irin tsohon allon nan. Har yanzu baka kamanta a Najeriya da tsohon allo na cak wanda zai iya jawo malami asma fa ake amfani fa. Shi fa aka sa fa, ga ɗaliban a zaune, wani kayan gida ne a jikinsa, wani gajeren wando ne da shi, da haka fa aka targato yaran aka watsu. Wai fa anan waɗannan su ne fa masu ɗan gata fa, inda suka samu suke zuwa makaranta fa.
A haka ɗin ma.
Kar ka manta, a hakan akwai waɗanda ba sa makaranta. Mu ajiye firamare, ka taso tun daga firamare, wallahi wallahi jikan liman, ba ƙarya ba, a Najeriya za ka sami yaro ya gama firamare school ta gwamnati bai iya rubuta sunansa ba.
Tun daga aji 1 zuwa aji
Tun daga aji 1 har aji 6. Ballantana wai ka ɗauko littafi ka ce mai ungwa karanta na Hausa ne, yarenka wanda babanka da babanka suke yi, wallahi ba zai iya ba.
Ballantana a tafi yaren Turanci, wanda shi ne yaren da ake karatu da shi a
Ni akwai sannan na ce mu fa Hausa kawai haka Allah yi mu, ba yaren da muka iya, yaren mu kawai muka iya.
To amma muka duba makarantun kuɗi, zaka ga abin ya sha bamban, ko a makarantun gwamnati abin ya tattare.
Ba ka ji ka ce makarantun kuɗi. To kaga dole kenan mu duk wanda misali ike so ya kawo ci gaba a ƙasa ya fara kula da harkar ilimi. Ka ƙyale ɓangaren firamare, ka koma secondary school ɗin. Za a zo a yi NECO ko a yi WAEC, sai ka ji an ce wai kaso 40 ne cikin 100 suka ci.
Kaso 60 kuma.
Kaso 60 kuma wai sun waɗi. Waɗannan fa su ne ake so fa su taso fa, daga nan fa sun zama matasa fa. Duk wanda yake wannan matsayin ya zama fa matashi fa. To ba ma shi da kwakwalwar kwata-kwata. To a hakan mu kuma matasa muke so mu zo mu zama wasu. Kawai ni a gani na kawai mugunta ce ake, mu matasan ba a so mu ma mu zo mu zama wannan matakin. Shi yasa aka buɗe makarantun gwamnati, 'ya'yansu su in sun taso sai su zo su wuce gurin. Ka bar wannan, ka je jami'o'i, ka duba cin kashin da ake a cikin jami'o'in mu na Najeriya. In ka ɗauta malaman ka ajiye su, wa'annan malamai ne, gyara su ba zai wuya ba. Amma ka duba misali yanayin tsarin, a ce an tafi yajin aiki sama da wata 3.
Wani lokacin har wata 5, wani lokaci ma ya kai 7, an doshi shekara guda.
To kuma wai jami'a fa, jami'a fa a ƙasa guda kamar Najeriya.
Wanda kila idan ka kalli ƙasashe na duniya, zaka tarar da 'yan Najeriya ko ina sun je sun cika domin neman ilimi da kuma neman
Sosai ma kuwa, duk ma yadda zaka ga kaman wani kyarar ku ake ana hantara, kuma tsada ne da karatun. Yau da a ce za a yi amfani da wa'annan kuɗaɗen a shigar da su a cikin Najeriya, wallahi ba ka samu talaka a cikin Najeriya ba. Tunda ane ma zancen misali, idan medicine mutum zai karanta, akalla abin da zai kashe na shi medicine shine dala 8,000, dala 7,000.
Dala 8,000 duk shekara.
A shekara guda.
Wannan fa iya kuɗin da zaka ba wa school ne, shine ake kira kuɗin makaranta. Babu kuɗin littattafan yaro, babu kuɗin gwanan yaro, babu kuɗin abincin yaro da kuɗin zirga-zirga.
Kuɗin abinci da sauransu.
So wannan iya kuɗin da aka je ka ajiye wa ita makarantar ne na karatu.
Wanda kila in ka lissafa da wancan zai iya ninkawa ko ya kai.
Akalla barin ma kiyasi, duk yaro ɗaya ɗan Najeriya, irin ƙasashen nan da suke fita waje, duk yaro ɗaya a shekara ana kashe mai sama da naira miliyan 5 shi kaɗai.
Na Najeriya.
Kuma akalla akwai 'yan Najeriya da suke fita karatu sama da mutum 5,000 duk shekara. Wannan a taƙaice ne ma kenan. Miliyan 5 sau 5,000 nawa zai baka?
Kuma a duk shekara ana samun irin
Mu ba mu da arzikin da za mu je mu ɗebo malaman daga waje in ba mu da malaman su zo su dinga koyar da yaran namu? Ba mu da arzikin da za mu buɗe makarantun a zuwa dinga yi a cikin makarantar tamu, a cikin ƙasar tamu? Ko banza dai ai mu dai muka amfana, kuma kuɗin a cikin ƙasar mu ake yi. Duk wannan mu ɗauko sai dai mu sallame shi, ladan aiki za mu ba shi ya tafi da shi ƙasar su. Bai isa ya ɗauka mana makaranta ko karatun mu ya tafi da shi ba. Hasali ma mu za mu ɗeba karatun sa mu tafi.
To kai tsaye kana ganin matasa suna da zuciyar da idan sun samu dama za su haɓaka ilimi kuma su farfaɗo da shi daga yanayin da yake ciki?
Wallahi suna da shi. Ai shi Ai shi masu ba da shawara waɗannan tsofaffi ne a Najeriya suka yi lokacin da karatu yake da kyau a Najeriya. Ba su fita sun ga yadda ake yin irin waɗannan karatun ba. Amma yanzu jika liman, ko ni na samu mulki, ba zan fa je in ɗauko tsofaffi gaba ɗaya in ce wai su zo su dinga ban shawara ba. Matasa zan ɗebo. To a ciki za a samu iri na irin ka waɗanda su ce kaza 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 ya kamata ka yi.
To kai tsaye bayan wato ainihin harkar ilimi, wanda kusan za mu iya cewa ka ba ta kusan kaso mafi tsoka cikin al'amarin, tunda kusan ka ce ita ce jigo.
To sai mu koma mu tattara. Gaskiya ne, to Ita ce jigo kalas.
Bayan harkar ilimi, kana ganin akwai wani abu da matasa idan sun samu dama irin ka za su kuma tunkara wanda yake ciwo al'umma tuwo a ƙwarya?
Aikin yi. Ga daba nan duk ta lalace yanzu. Daba ta zama kawai ruwan dare. Kowa ma ɗan daba ne, ya zama kowa ɗan daba. A ko ina ma dabanci ake yi, a zubar da jini ko a jiki. Ka ga mutum ya zara wuka a gaban kowa, ga iyayensa, sa'o'in iyayensa a gurin, ya zara wuka yana cewa zai kafa wani, kuma in ka bar shi wallahi kafa mai zai. Me ijawo? Rashin ilimi da kuma rashin aikin yi. Dan da ina da aikin yi, ko ba shi da ilimi ba ruwansa.
Wato wancan rashin ilimin kenan shi ma ya kuma yin tasiri.
Shine sai zo i mai tasiri a nan, sai kuma i koma mai, sai i faɗo mai kuma ga ba kuɗi. Sai wani ce to zo zo mu je ku yi kaza, zan dinga ba ku 1000 ɗaya. Shikenan. Damun ba inda yake zuwa, kullum yana kwance. Aikin ƙarfi ne, zuciya ta mutu, ba zai je iya aikin ƙarfi ba. Sa'a ce akwai aikin ƙarfin. Ya haka wannan kawai makami zai riƙe je ilimawa na a bashi, shikenan sai je. Kaga aikin yi da masana'antu, aikin yin nan shine ya danganta shine buɗe masana'antu da kuma gyara irin su wutan NEPA da su ruwan sha, wanda za a wadata wa'annan masana'antun da ruwa da wuta, idda ba za a dinga samun tsaiko na aiki ba.
Kenan kana ganin shi yanayin gyara aikin yi da kuma samar da shi da kuma faɗaɗa shi da watsa shi tsakankanin matasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da su matasa suke lissafawa a cikin abin da za su zo da shi idan sun samu dama.
Sosai ma kuwa.
Kuma kamar hanyoyin da ka fara magana, hanyoyin suna da yawa kenan da za a samar da aikin yi da su kamar
Ba ma kuwa, sosai ma kuwa. Hanyoyin samar da aikin yi ai suna da yawa, wanda misali ba ma sai mun faɗe su ba. Duk wanda yake bibiya, yake jin bayanan mutane a kafafen yaɗa labarai, ya san akwai hanyoyi wanda a samar wa da matasa aikin yi wanda za su yi zamana cewa sun dogara da kansu.
To masha Allah.
Sai magana ta ƙarshe shine harkar tsaro. Su wannan abubuwan guda uku su ne ƙasa. Duk ƙasar duniya in ta samu wannan, to babu wanda isa je i farka ta shiga. Kaga in ka ɗau harkar tsaro, me yake jawo ta'addanci da me? Duk fa sai fa mun koma asali.
Wato 'yancan biyun ne.
Ilimi. Duk waɗannan biyun in ka kula da su za su haifar da wannan. In ka lalata su kuma duk za su lalata waɗannan.
Na'am, to kai tsaye tunda dai su waɗancan mahukunta waɗanda suka yi kaka gida a harkar jagoranci, harkar gwamnati, harkar siyasa a tarayyar Najeriya, su ma dai 'yan Najeriya ne.
Gaskiya ne.
Kuma ba su da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Duk inda suka je ma dai za su dawo, kamar yadda Hausa suke cewa kowa ya bar gida Gida ya bar shi.
gida ya bashi.
Kuma duk inda ka je ba za ka samu cikakken 'yancin da kake son samu ba muddin dai ba wannan ƙasar taka bace ba ta gado.
Sosai ma kuwa.
Wato a taƙaice dai idan mun yi hangen nesa za mu ga cewa komai daren daɗewa sai dai sun dawo Najeriya nan.
Dole ne.
Kai ko ma da a ce sun tafi, da yawa yawan su ko tafiya suka yi, zaka ga ko mutuwa suka yi, an ɗauko gawarsu daga can an da ita Najeriya.
An tusa su.
Idan 'ya'yansu ne suka je can, zaka ga silsilar su dai dole sai sun dawo Najeriya. In shi yana tunanin ya yi shekaru da yawa, ba zai ƙara da yawa ba, bari ya gina 'ya'yansa. To kuma na sauran al'ummar unguwarsu duk sun lalace, ba ilimi kamar yadda ka faɗa, ba aikin yi, sannan kuma gashi ba tsaro. Shin idan muka yi duba sosai, anya ko ba wai wuƙa ce suke ɗagawa su kirari su cakawa cikinsu ba? Tunda idan ka bar ɗan wane ya lalace, kai ka killata naka, shi kuma ɗan wanan fa abokin naka ne, aboki kuma yana tasiri akan aboki. Ashe wata rana kenan abin da ya lalata wancan zai lalata naka.
Sosai ma kuwa.
Wace iriyar hanya kake ganin ya kamata su waɗancan jagorori su juyo su kalli al'umma da idanunsu na rahama, su kuma gyara, ba wai don maslaha ta al'umma ita kaɗai ba, a'a, har da su a karan kansu?
Dama.
Dan yanzu ka kalli kidnapping, ba a kidnapping talaka, domin babu abin da zai biya kuɗi da shi.
Ba a yi. To ai shine to ai shine abin kwan ne ai ƙyanƙyasar kwan ce.
Inda akwai tsaro, ina ganin ba lallai a samu 'yan kidnappers ba na abin da suka shuka.
Kwan ne, kwan ne ya fara ƙyanƙyashewa.
Na'am.
Kwan ne ya fara ƙyanƙyashewa. Abin da za su yi shine wannan shawara da muka bayar ta abin da shi matashi idan ya samu muƙami zai yi. Ita sun santa, ba wai ba su santa ba.
Na'am.
Ita i kamata su ɗauka su yi ta, su zana ta, a yi. A je a gudanar. Mecece rayuwar duniyan ne? Yau ne, gobe ka mutu, jibi sai dai a yi labarinka. Ko ba haka ba?
Tun da ƙila kafin su an yi wasu,
An yi dubunsu ma kuma sun shige sun tafi.
yau kuma ga su ba sa nan.
Sosai ma kuwa.
Na'am. To masha Allah.